Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
To kuna da ji, saboda ku ne mata, ku ne tarbiyya, wato ainihin tarbiyya ke hannu. Uwa kamar makaranta ce, saboda haka yana da kyau ku zama iyaye nagari. Saboda Hafiz Ibrahim ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man allama mar'a faka annama allama umma. Duk wanda ya ba wa ɗa mace ilimi, wato ainihin kamar ya ilimantar da duk al'ummar duniya ne gaba ɗaya. Ya kamata ku tsaya ku ci ribar wannan falala, saboda kada ku manta, ko mata ne, idan kuka ji daɗin ilimi, za ku ba 'ya'yanku tarbiyya, saboda kun san daɗin ilimi. Duk wanda ya zama sanadin shiriyar mumini ƙwaya ɗaya, akwai falala. Kamar a ce ne misali yanzu, idan ka ilimantar da mumini ƙwaya ɗaya, falalarsa tamkar yake da ka ɗauki garken raƙuma guda 100 jajaye ka bayar da su sadaka. Kamar a ce yanzu misali ka je nan Obasanjo inda ake sayar da motoci, a ce wannan kamfanin gaba ɗaya naka ne, ka bayar sadaka. Yaya kwatankwacin ladan yake? To ku dage ku ci wannan ribar, ku zama mutane na gari. Amin ya rabbi. Idan kuka haifa, ku ba su ilimi, a tura su makaranta. Da Allah mai da hankali, a mai da hankali. Saboda haka da Allah za mu addu'a mu tashi, masu mazaje su koma gida su kyautata mazajen su, wa'anda ba su da shi Allah ya ba su mazaje na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo
Kyauta.
Ya sayyadi Mu gare ka buri kai amsawa.
Ai my darling.
Neman ilimi gun yaro
Yau kin gani na da wuri ko? So nake yi satin farko irin riƙa dawa da wuri mai hira mai bala'in daɗi. Kisan ke ma kin yi aure. Eh, darling? Ki amsa mana. Ke na duba.
Kai amsawa.
A dubin ilimi,
Neman babba ma bai daina ba.
a madubin ilimi, wafiya ta waye. Juna, shimfiɗar so, yi wa juna, na zama angon.
A haba, kai ni fa ba wata kasuwa da zani yau. Ina gida. Saboda ka san gobe da duku-duku zan fita za a yi aiki.
Ya sayyadi mu gare ka buri kai amsawa.
Eh mana. Ba matsala, bari zan kira ka. Zan kira ka.
Yaro babba ma bai daina ba.
Yanzu kana ganin abin da kai jiya ya dace kenan?
Wai me aka yi? Ke wai me yasa ki haka ne? Mene miki? Ke ba za ki bar mutum ya huta ba sai ki ta zuwan masa da abubuwa, ki zo da wannan, ki zo da wancan. Ke wai ki dinga yi mutane wani irin wa'azi na ba gaira ba dalili, wai ke ga malama. To sai ki nemi durokin.
Ya sayyadi ga tambayar mu gare ka buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi ga tambayar mu gare ka buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa
Alaikum salam.
A'a, ‘yar uwa. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yau ke ce a gari?
Ni ce.
Ya sayyadi ga tambayar mu gare ka buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gare ni ku zo ku yo tambaya ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a
Ya gida?
Lafiya
An same ki lafiya. Ƙawata.
Na'am.
Me yake damun ki? Na ga duk kin cancanja. Ko dai wani abu yana damun ki ne ba kya son ki faɗa kike rurrufewa.
Me kika gani? Kawai daga bacci na tashi shi yasa kika gani haka.
Na ga mai gidanki ya fita a fusace. Lafiya?
A'a, babu komai. Kawai ni dai na ga suna waya da abokin kasuwancinsa. To maybe ko wani matsala ne ya sa na ga ya fita a fusace.
Ƙawata, na gaya miki idan damuwa tana damun ki, ki faɗa min. Dan ina da wani malami aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Kin san mazan yanzu ba a zama da su sasakai.
Gaskiya ne.
Rayuwar ce yanzu ta zama sai da haka. Na ji kamar ƙarar wayarki.
Bari in je in ɗauko.
Bari in
Ko tafiya za ki?
Eh, zan wuce.
To shikenan, na gode sosai.
A dai kiyaye.
Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi ga tambayar.
Ya sai di.
Wa alaikum assalam.
Barka da ya sai di gida.
Subhanallah.
DPO ne turo mu tafi da kai.
Ya ɗan sanda, wato ainihin ya sayyadai suna da wato ainihin yawa a wannan anguwa, ko dai kuskure aka yi ne?
Ba kai ne ya sai di Ibrahim ba? Ai na gane kai, na kai kesin da kai.
Na'am.
Na gane kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya sai da gudu zaka yi ne? Insha Allah. Ya sai ha ba ya sai magana ce ta fatar baki, ba wani abu ne in mun je can, ka gane? Kai yanzu kai ke muka ta alqur'ani ma wani abu ne mai zai kure ka kuma a zancen magana.
Yau
Tafaddal, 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 tafaddal.